Assalamu alaikum 'yan uwana maza da mata masu sauraro. Ina farin ciki da kasancewanku cikin sabon channel ɗina mai suna Rahama Ramalan Zaria. Idan ku sababbi ne da kuka ziyarci wannan shafin, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna mun ƙararrawa. Ina muku albishir da cewa wannan sabon YouTube channel namu mai suna Rahama Ramalan Zaria yana ɗauke da littattafan marubuciyar da kuma na wasu manya-manyan marubuta. Kai, ba a nan abin ya tsaya ba, yana ɗauke da labarai na yau da kullum na abin da ke faruwa, sannan kuma akwai ƙayatattun bidiyo wanda za a dinga ɗaura muku wanda zai ringa burge ku. Kai, wani abin mamaki ma, har da tarihin wasu manya-manyan marubutan wannan channel zai ringa kawo muku. Ku dai ku kasance da sabon channel ɗinmu mai suna Rahama Ramalan Zaria. Tuna da sunan wannan channel ɗin, Rahama Ramalan Zaria, sabon channel ne wanda zai faɗakar da ku ya kuma ilmantar da ku. Don haka kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Na gode.
Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake kasancewa cikin littafin mu mai suna Ƙanwata Ce Sila. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda Abba ya ce ma Asma'u ta fito da miji. To mai sauraro, ku biyo ni ku ji shin wai wani irin badakala ne ke faruwa cikin wai Ƙanwata Ce Sila. Ku dai ku biyo 'yar mutan Zazzau. Bayan kwana 2 da faruwar hakan, ranar Laraba da safe Aisha ce a ɗakin Sara suna breakfast. Sara ta ɗago ta kalli Aisha ta ce, "Idan mun gama za ki raka ni gidan su Ahmed mima momi sallama, tun da kin ga gobe za mu wuce." Aisha ta ɗago tana murmushi ta ce, "Momi za ki masallama ko Ahmed?" Sara ta yi murmushi ta ce, "Dukkansu." Aisha ta ce, "Amma ai yau Wednesday kenan, Ahmed yana office." Sara ta ce, "No, mun yi waya ɗazu, ya ce yana gida. Sai yamma zai je office." Aisha ta yi murmushi ta ce, "Ki ce dai yanzu kun shigo duniyar masoya." Sara ta yi ‘yar dariya ta ce, "All thanks to you, Miss AK Hausawa." Dariya suka sa tare da tafawa. "Khadija, Khadija, wai ba kya jina ne?" Khadija ta fito tana ɗaura ɗan kwali ta ce, "Umma, sa ma zuciyarki ruwan sanyi, ga ni na fito." Umma ta ce, "Tun ɗazu nake biye da ke, ki zo ki kai ma maman Luka kunun ayar nan, kar ya tsinke min yau. Ban san me yasa bata aiko an karɓa ba." Khadija ta ce, "To Umma, kawo in kai." Ɗaukar roba ta yi tana faɗin, "Umma, in ɗauki ɗaya." Umma ta ce, "Me zaki da shi bayan kuma ga naku a nan?" Khadija ta ce, "Umma, ke dai kawai ki ce in ɗauka." Umma ta ce, "To na ji, je ki kina kai mata fa ki dawo, kar ki daɗe." Khadija ta nufi gate tana faɗin, "Umma, zan je gidan Zainab ɗin Yahaya." Umma ta ce, "To." Ta ce, "Me kuma zaki a can bayan jiya ma kin je?" Khadija har ta kai gate ta dawo ta ce, "Umma, in gaya miki me zan je yi?" Umma ta yi murmushi ta tashi tana girgiza kai ta ce, "Je ki abinki, ban san ji. Allah ya taro ki." Khadija ta yi dariya ta ce, "Amin." Ta wuce daga gidan. Tana isa daidai lokacin Maman Luka tana buɗe shago. Khadija ta ajiye robar hannu ta ijiye robar hannu tana ta ijiye robar hannunta. Bayan sun gaisa ta ce ma Maman Luka, "Yau lafiya baki aiko da wuri ba?" Maman Luka ta yi fuskan tausayi cikin Hausanta da bai fita ta ce, "Dija, Luka ne baya da lafiya." Khadija ta ce, "Ayya, ya jikin shi to?" Maman Luka ta ce, "Jiki ba sauƙi wo, ba sauƙi." Khadija ta kwashe da dariya. Maman Luka ta haɗa fuska ta ce, "Dija, abun da kana yi ba kyau fa. Na faɗa maka yaro ba lafiya amma kana yin dariya, eh, kana yin dariya." Khadija ta ƙunshe dariyar ta ta ce, "Sorry, son kuɗin ki ne na ga yayi yawa. Kin ce jiki ba sauƙi amma kin buɗe shago." Maman Luka ta ce, "A'a, kan son kuɗi ba sai mun buɗe shago ne za mu samu kuɗi magani ba. Yanzu dai tun da kin ga I'm busy, ka taimaka ka sa mun kunu ɗin a fridge." Khadija ta ja baya ta riƙe ƙugu ta ce, "Iye, dan ma kin samu na kawo miki." Maman Luka ta juya ta koma shago tana faɗin, "Jija, please, please na ga please na." Khadija ta ce, "Amma baban Luka na gida ko?" Maman Luka ta ce, "Yes." Sai kuma ta dawo gurin Khadija ta ce, "Why do you ask?"
Khadija ta yi murmushi ta ce, "Nothing." Maman Luka ta koma cikin shago. Khadija ta ƙara kallonta ta kwashe da dariya. Maman Luka bata kula ta ba dan ta san halin Khadija. Ta cire gyalenta ta ɗaure a ƙugu, ta ɗauki robar da kunun ayan yake a ciki ta nufi firij. Su Sara ne akan hanyar ta zuwa gidan su Ahmad cikin wata sabuwar BMW fara, sai sheƙi take kana ganin su kaga 'ya'yan manya. Aisha tana sanye da wata doguwar riga baka, ta yi rolling da milk color ɗin gyale. Jakanta da takalminta duk milk color ne. Sara kuma wando ne da riga a jikinta wanda ya yi tighten ɗinta sosai. Gyalen kuma ɗan ƙarami ne. Tana driving sun zo daidai shagon Maman Luka. Aisha ta ja birki ta tsaya. Sara da ke chatting a wayarta iPhone 6 ta ɗago ta kalle ta ta ce, "Ya dai?" Aisha ta nuna mata Khadija da ke tsaye tana ƙoƙarin buɗe firij ta ce, "Kalli style ɗin jikin yarinyar can, Sara." Sara ta mai da kallon ta kan Khadija, ta wani yatsa da fuska ta ce, "Yana da kyau, menene?" Aisha ta ce, "Ina son shi." Sara ta haɗa fuska ta ce, "Haba Aisha, kar ki ja mana raini mana. Ta za ki je wajen waccan ƙaramin yarinyar ki ce ta baki style?" Aisha ta ce, "Calm down. Ba wai roƙonta zan yi ba, da kuɗi na zan saya." Horn ta fara dannawa. Khadija tana jin su bata ɗago ba, ta ci gaba da aikinta. Maman Luka kuma ta shiga gida ta ɗauko sauran kayan. Sara ta ja tsaki ta ce, "Ji wani rainin hankali, tana jin mu fa." Aisha ta kashe motar ta fita tana faɗin, "Ki biyo, ki biyo da wayar ki." Sara ta ja tsaki ta fito tana yatsuna fuska. Kun san Khadija suka zo. Aisha ta ce, "Ke ba kya ji ne?" Maman Luka da fitowar ta kenan daga gida ta kalle su ta ce, "Lafiya, me kana so?" Ba su kalle ta ba. Aisha ta sa hannu ta ja rigar Khadija ta baya ta ce, "Ke wai ko kurma ce ke?" Khadija ta miƙe tsaye a hasale ta ce, "Malamai, wai lafiya ko? Ko sallama babu kun zo kun tsaya min a kai, kuma ni ba ke sunana ba." Sara ta ce, "Ke kar ki raina mana hankali, ba sunanki muka zo ji ba, style ɗin jikinki muke so." Khadija ta kalli rigar da ke jikinta, wata doguwar riga ce mai shegen kyau da Asma'u ta ɗinka mata da sallah. Ta juya ma Sara baya ta ce, "To anti, zuge min zip ɗin sai na cire na baki." A tare suka ce, "What?" Khadija ta ce, "Yes, to in ba haka ba kwa zo kusa a gaba ku ce na baku style ɗin jikina." Maman Luka da ke gefe ta kwashe da dariya. Sara ta juya ta mata wani irin kallo, ba shiri ta faɗa shago. Sara ta juya ta saita Khadija da wayarta tana faɗin, "Photon style ɗin zamu ɗauka kuma saya zamu yi. Dama me zamu yi da tsimman da ke jikinki?" A hasala Khadija ta sa hannu ta bige wayar ta faɗi ƙasa har sai da ta fashe. Sara ta ɗaga hannu da nufin marin Khadija. Cikin zafin nama Khadija ta riƙe hannunta tare da nuna ta da ɗan yatsa. Cikin kakkausar murya ta ce, "Don't even try it." Sannan ta sake mata hannu da ƙarfi har sai da ta yi ‘yar ƙara. Aisha ta buɗe baki za ta yi magana, amma da suka haɗa ido da Khadija sai ta ji hantar cikinta ta kaɗa. Ba shiri ta haɗiye maganar ta tare da jan hannun Sara suka tafi. Har sun shiga mota Khadija ta ɗauko wayar Sara ta faɗi tana faɗin, "Wa kuka farma wannan Nokia ɗin taku?" Sara ta leƙo ta ce, "Kin fi mu buƙatar ta, aljana kawai." Aisha ta yi saurin tada motar ganin Khadija ta nufo su. Har motar ta fara tafiya Khadija ta wurga wayar daidai saitin kan Sara, ji kake kwal. Sara ta fasa uban ihu tare da dafa kai ta window ta leƙo ta ga Khadija na dariya na dariya ke ta cike da baƙin ciki ta ce, "I hate you." Khadija ta ƙara kwashewa dariya ta ce, "I hate you more, hate you more." Sannan ta juya ta shiga shago tana faɗin, "Maman Luka, matsoraciya, fito sun tafi." Maman Luka ta fito tana washe baki ta ce, "Dija, baka da kyau, baka da kyau, amma ka mun daidai. Yara ɗin ba su da kunya." Khadija ta ɗauki Fanta ɗaya a firij ta ce, "Maman Luka, nawa kike sai da Fanta?" Maman Luka ta haɗa fuska ta ce, "100." Khadija ta ce, "Kunun aya, kunun aya fa?" Maman Luka ta ƙara haɗa fuska ta ce, "Sima 100." Khadija ta kama hanya tana faɗin, "Na ɗauki Fanta a madadin kunun aya." Maman Luka ta ce, "Ha Dija, abin da kana yi ba kyau, ba kyau." Khadija bata kula ta ba ta wuce. Maman Luka ta bi ta da kallo can ta ce, "To Dija, ka sa gele ɗin mana, ka sa gele ɗin mana." Dija bata juyo ba ta yi murmushi ta kwance gelen a ƙugunta tana faɗin, "Ke ma ki gyara zip ɗin riganki." Maman Luka ta yi saurin kai hannu baya ta ji zip ɗinta a buɗe, ido ta zaro ta ce, "Kai kai kai, kenan shi yasa Dija ta tambaye ni ko baban Luka yana gida tai." Can kuma ta yi dariya ta ce, "Kai Dija wahala, Dija wahala." Ta juya tana faɗin, "Yaya original, yaya original, yaya original, ƙanwa jabu." Su Sara har sun kusa isa gidan su Ahmad, amma har yanzu tana dafe da kai.
Tana hawa. Aisha ta kalle ta ce, "Sorry, duk ni na ja haka ta faru." Sara ta yi tsaki ta kau da kai gefe tana faɗin, "Wallahi duk ranar da na ƙara ganin ta sai na mata abin da sai ta mutu tana regretting." Aisha ta kunshe dariya ta ce, "Yi haƙuri, kin ga yanzu muka je haka, ya kike tunanin Ahmed zai ji?" Sara ta yi murmushi tana gyara fuskarta. Suna isa gidan suka iska Momi da Ahmad zaune a falo suna fira. Da fara'a Momi ta tarbe su, dama ta jima da sanin Sara tana son Ahmed, amma tana son Ahmed. Bayan sun gaisa, Momi ta ce, "Yanzu Ahmed yake ce min za ku yi tafiya ko?" Sara ta sunkuya da kai cikin jin kunya ta ce, "Eh Momi, sai na ce bari na zo mu yi sallama." Momi ta ce, "Kin kyauta, ba kwa bari a kawo muku abin sha ba ko?" Tashi ta nufi kicin. Sara ta sa hannu ta zunguri Aisha, ta dago ta kalle ta, alama ta mata da ido ta tashi tana faɗin, "Mami, bari na taya ki." Suna fita ta dawo kusan Ahmed ta zauna tana faɗin, "Yaya, ya garin?" Remote ya ɗauka ya kunna TV yana faɗin, "Fine, sai tafiya ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Eh, amma zan yi missing ɗinka." Ɗagowa ya kalle ta suka haɗa ido, ta sauke kanta ta kau da kai. Yayi kau da kansa ya ce, "Sati ɗaya kamar gobe ne kun dawo. Kawai dai idan kun je ku san irin wuraren da ya kamata ku shiga." Dawowar su Momi ne ya katse musu firansu. Bayan sun sha ruwan sun suka wa Momi sallama suka fita. Har bakin space Ahmad ya raka su. Bayan sun shiga mota Sara ta ce, "Yaya, za ka raka mu airport gobe?" Juyawa ya koma yana faɗin, "Allah ya kai mu." Washe gari da misalin ƙarfe 10 Khadija ce akan hanyar ta zuwa gidan Abba karɓo tsarabarta. Tana isa gidan ɓangaren Ummi ta nufa, zaune ta iske su duka a falo. Sai bace ta zo da gudu suka runguma juna. Kusa da Abban Khadija ta je ta zauna kamar za ta shige jikinsa. Abba ya shafa kanta ya ce, "Auta, yau ke ce a gidanmu, kin tuna da ni kenan." Fa'iz da ke gefe a zaune ya ce, "Abba, tsarabar ta zo karɓa." Khadija ta harare ta ce, "Abba, manta da shi, kar ya haɗa mu faɗa." Ummi ta yi dariya ta ce, "Ai gaskiyarsa Khadija, ba kya son zuwa nan gidan, Asma'u ta fi ki zumunci." Baki ta zumburo ta miƙe tsaye ta ce, "Tun da ma haka ne, ni tafiya ta zan yi." Abba ya riƙo hannunta ya ce, "A yi haƙuri, ƙyale su kawai, ni kin ji na ce wani abu?" Murmushi ce ta ce, "Abba, to ka bani tsarabar, sauri nake, Umma za ta aike ni." Fa'iz ya kunshe dariya ya ce, "A ai na sani." A hasale Khadija ta nufi wurin shi, miƙewa yana faɗin, "In za ki tafi ki faɗa min mu je tare, ina son in ga umma na." Tsaki ta ce, "Ai ka san hanya, ba sai ka jira ni ba." Sai bace ta miƙa mata ledar tsarabar, ta karɓa ta dawo wurin Abba ta zauna ta ce, "Abba, me a cikin?" Murmushi ya ce, "Riguna ne guda biyu, ke da Asma'u, sai gyale, shi kuma na umman ku ne." Murmushi ce ta ce, "Abba, mun gode." Kana ta tashi ta musu sallama ta wuce. Har ta kai ƙofa Abba ya ce, "Ki fa biya ki gaida Inna, na san halinki." Dariya ta ita ce, "To Abba." Tana fita ɓangaren Inna ta nufa, ba kowa a falo. Ta wuce bedroom, nan ma ba kowa. Har ta juya sai ta ji karar ruwa a bayi. Dawowa ta yi ta tsaya ta ƙura ƙofar bayin da ido. Inna ce ta fito wanka, birki ta ja ta tsaya tana kallon Khadija, ta kafe ta da ido. Tsaki ta ce, "Ke wallahi baki da hankali, haka kawai sai ki shigo min ɗaki ba sallama, kuma kin ganni ko gaisuwa babu, to me kika zo yi?" Nan Khadija ta gyara tsayuwar ta ce, "Ina kwana, Inna." Ta nufi durowan kayanta tana faɗin, "Ki riƙe kayan ki, ba na son, ba na so." Khadija ta yi dariya ta ce, "Inna, Inna mu gyambo." Inna ta jefe ta da rigar hannunta ta ce, "Wai ba na raba ki da kirana da wannan sunan ba? Wallahi duk ke kike sa yaran gidan nan suke raina ni." Khadija ta yi dariya ta ce, "To ki haƙuri, ba ni kuɗin mashin." Inna ta kau da kai ta ce, "Ban da shi." Khadija ta juya tana faɗin, "Wanda ke gare ki su ɓata." Inna ta biyo ta tana faɗin, "Bakin ki ya sari ɗanyen kaji." Khadija ta nufi hanyar fita tana murmushi ta ce, "Sai an jima." Inna ta ce, "Ki gaida umman ku, kuma ki ce ma Asma'u ta zo, ina kiranta." Su Ahmed ne da AK a zaune a airport sun rako su Sara. Miƙewa suka yi jin an fara sanarwa. AK ya kalla Aisha ya ce, "To honey, sai mun yi waya ko?" Murmushi sai ta ce, "Okay." Suka mai da kallon su kan Sara da ta sa Ahmad a gaba kamar za ta yi kuka. Ahmad ya dago ya kalle ta ya ce, "Sara, tafiyar nan fa ba dole, ba dole. In kin ga ba za ki ba sai ki fasa." Murmushi ta ce, "Yaya, zan yi kewar ku." Kau da kai bai ce komai ba. Kamar daga sama ya ji ta rungume shi, tsaye kamar gunki, a ran shi yana faɗin, "To ita wannan meye nufinta?" Jinye ta yana faɗin, "Is okay, ku je, kar ku rasa flight." Dagowa ta yi a hankali ta ce, "I love you." A firgice ya ɗago yana kallon ta, sannan ya juya ya kalle AK, ya ga su yake kallo yana murmushi. Ya dawo da kallon shi yayi a kanta a hankali, shi ma ya furta, "I love you too." Murmushi ta ita koma wurin AK ta rungume shi, dariya ya ce, "My little sister, fara soyayya ko?" Duka ta kai masa a ƙirji ce, "Yaya, ka daina sa ni kunya." Dariya suka yi duka banda Ahmad da ya fada.
Dogon tunani, shi dai ya san ba soyayya tsakanin shi da Sara. Duk wani abu da masoya ke ji tsakanin su, shi baya jin su akan Sara. Hasali ma shi kallon ƙanwarsa yake mata. Amma yadda ya ga farin ciki a fuskar AK, ba zai iya kallon ƙwayar idonsa ba ya ce baya son ƙanwarsa. Sallamar da suke masa ne yasa ya katse mishi tunani, ya ɗaga musu hannu, ya juya ya bi AK. Suna fitowa Ahmed ya ce, "AK, bani makullin baƙar motar ka, ni gida zan wuce." AK ya ce, "Haba Ahmed, wani irin gida kuma bayan ka san muna da aiki da yawa a gaban mu?" Ahmed ya karɓa makullin yana faɗin, "Ba jimawa zan yi ba, mu haɗu a ofis." Motar AK ya shiga ya wuce, ya bar AK tsaye yana kallon su kafin shi ma ya shiga ɗayar motar. Direba ya ja suka wuce, guard suka rufa masa baya. AK ya lura da yadda cikin Ahmed ya yi sanyi, amma shi a tunanin shi tafiyar da Sara ta yi ne. To amma me yasa baya jin komai dan Aisha ta tafi? Khadija ce da Faiz akan hanya suna tafe suna hira har suka iso unguwarsu. A bakin hanya Khadija ta ga wani mai agwaluma, wajen shi ta nufa. Faiz ya bayan ta yana kuma yana faɗin, "Ina kuma zaki je? Dama kin san kina da kuɗi, shine baki bari mun shigo keke napep ba." Bata kula shi ba har sai ta isa wurin mai agwaluma, ta ce, "Samun ta 50." Faiz ya so kai ya ce, "Dija ni fa." Murmushi ta ce, "Kai ma a sa maka ta 50." Ya washe baki yana faɗin, "Thank you, sister." Mai agwaluma ya sa ma kowa tashi a leda ya miƙa mashi. Khadija ta karɓa ta tata, ta juya tana faɗin, "Ya baka kuɗin." Fa'iz ya zaro ido ya bi ta da kallo, a ran shi yana faɗin, "Ji wani ƙarfin hali, yanzu da bana da yan canji sai ta sa in sha duka a banza." Mai da kallon shi yayi wurin mai agwaluma, ya ga ya miƙo mashi hannu yana murmushi. Fa'iz ya yayyake ya miƙa wa mai agwaluma ledar da ke hannunsa. Mai agwaluma ya girgiza kai yana dariya ya ce, "Kuɗin zaka ban?" Fa'iz ya sa hannu aljihu ya ciro 'yan 50 guda biyu ya miƙa wa mai agwaluma, sannan ya bi bayan Khadija yana mita. Ko da ya isa wajenta har ta fara shan agwalumar. Kallon ta ya cike da takaici, tsaki ya ce, "To wai yanzu da bana da kuɗi fa?" Agwaluma ta kai bakin tana faɗin, "Na san kana da su ne." Fa'iz ya ce, "Eh, da kika bani ba." Juyawa ta ta kalle shi ta ce, "Ba ni na baka ba, amma na ga lokacin da Abba ya miƙa maka 100 ya ce mu hau mashin. Dama na zuba maka ido ne in ga iya gudun ruwanka, sai na ga har mun iso baka da niyyar tsaida mai baka niyyar tsaida mana mai mashin." Fa'iz ya zo sake yana murmushin yaƙe, birki ya ja ya tsaya yana faɗin, "Dija, ji wata zuƙeƙiyar mota dan Allah." Khadija ta ja tsaki ta kalli inda yake nuna mata motar AK, ta hango tana tafiya a hankali, ido ta kankance tana nuna motar da yatsa. Faiz ya matso yana dariya ya ce, "Kai Dija, Allah ya miki san abun duniya. Gara ma ni na yi magana, ke kin ma kasa buɗe baki." A hankali Ahmed ke driving, jikinsa duk a mace, sai yanzu yake jin haushin kansa, me yasa ma ya amsa ma Sara bayan ya san baya son ta? Anya kuwa bai yi kuskure ba? Glass ɗin motar ya sauke yana shakar iskar waje. Khadija tana nan a tsaye har motar ta iso wurin, ta rasa me za ta yi, can ta jefi motar da agwalumar da ta fara sha kafin ta fara neman duwatsu. Ahmed ya lumshe ido yana shakar iska, ya ji faɗowar wani abu kusa da shi, da sauri ya ja birki yana duba. Bai yi aune ba ya ji ruwan duwatsu, da sauri ya zuge glass ɗin motar ya fito. Faiz ne ya zo da gudu ya riƙe Khadija yana faɗin, "Ke Dija, baki da hankali ne? An gaya miki hakan da kika yi shine zai sa ki mallaki irin motar ne ko me?" Hannu ta sa ta tura shi tana faɗin, "Dalla watsa min." Jiwa Fa'iz ya yi a firgice jin an rufe ƙofar motar da ƙarfi, yana ganin wanda ya fito daga motar, ya ɗora hannu biyu aka ya ce, "Chineke, DJ, DJ don't kill us. Kin kwasan wa kika tsokano? Sa Ahmed ne fa." Khadija ta ƙarasa wurin Ahmad ta kalle ta ce, "Dama kai ne? Ni ina maka kallon mutumin ƙwarai, ashe ba haka ba ne." Ta nuna motar ta ce, "Yanzu saboda wannan keke napep ɗin ce har zaka ɗauki hannu ka mari mutum?" Shi ne Ahmed ya zama kamar gunki, sai binta yake da kallo kamar ya samu TV, ko kifta ba yi. Fa'iz ne ya zo da gudu ya bangaje Khadija, ya tsaya a gaban Ahmed ya yi fuskan tausayi ya ce, "Yallaɓai, da Allah ka yi haƙuri, ƙanwata ce, tana ɗan fama da matsalan iskoki ne." Khadija ta sa hannu ta ja wuyan rigan Fa'iz ta mai da shi bayanta, ta matso bayan ta matsowa ta yi dab da Ahmed ta ce, "Ka kalle ni sama da ƙasa."